A daidai lokacin da ake ta surutai da cece kuce kan yadda Hadiza Gabon ta rage ƙiba cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, sai kuma ga Maryam Yahaya ana cewa ita kuma ta ƙara ƙiba. Wannan lamari dai ya sake nuna yadda jaruman Kannywood ke fuskantar ƙalubale. A masana'antar Kannywood, duk wani canji da jarumi ko jaruma ta yi yana ɗaukar hankalin mutane sosai. Idan ka rage ƙiba, mutane su tambaya ko lafiya, idan kuma ka ƙara, nan ma magana ba ta ƙarewa. Amma abin lura a nan shine duk waɗannan sauye-sauye wani ɓangare ne na rayuwa da kuma yadda jiki ke canzawa saboda yanayi, shekaru ko ma tsarin rayuwar mutum. Masoya dai sun kasu guda biyu. Wasu na yaba wa Hadiza Gabon saboda yadda take kula da jikinta da ƙoƙarin ganin ta canza salonta, yayin da wasu kuma ke nuna damuwa suna cewa sun fi son ganin ta a lokacin da take da ƙiba. A ɓangaren Maryam Yahaya kuwa, akwai masu cewa ƙibar ma ta ƙara mata kyau da kwarjini, musamman yadda take fitowa cikin shiga masu armashi da annuhi. Abin da ya fi muhimmanci shine lafiyar mutum da farin cikinsa, ba wai yadda mutane suke so ya kasance ba, domin kuwa a duniyar yau, musamman ga fitattun mutane, ba zai yiwu ka gamsar da kowa ba. Duk abin da ka yi akwai masu yabawa, akwai ko masu suka. Abu guda da babu gardama a kai shine dukkanin jaruman na kafa tarihi a masana'antar shirya fina-finan Hausa da Kannywood, kuma har yanzu suna ci gaba da jan hankalin masoya a duk lokacin da suka bayyana a fina-finai ko kafafen sada zumunta. Shin me ra'ayinku akan rage ƙibar Hadiza Gabon da kuma ƙibar da Maryam Yahaya ta yi? Ku bayyana mana a comment section.